Rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo da za mu yi, zan nuna yacce ake tsara strategies na swing trade. Da farko, kafin mu tafi zuwa ga cikin wannan bidiyon, ya kai mai bibiya ta a wannan channel, dan Allah idan wannan shine zuwanka na farko, in dai ka kalli bidiyon mu kuma ka fahimci abin da muka koyar, to ya kamata kai mana subscribing, saboda ta haka ne za mu fahimci kuma muna kawo muku abubuwa masu amfani. Kai mana share, kai mana subscribing, sannan kai mana liking. To, abin da za ka yi da farko shine ya kamata a ce ka san menene swing trade. Abin da ake nufi da swing trade wani irin nau'in trading ne wanda mai trader zai samu coins wanda price ɗinsa da market cap ɗinsa ya yi ƙasa sosai, ya yi ƙasa sosai, wanda zai riƙe wannan coins ɗin ne na wani short term, na wani ɗan ƙanƙanin lokaci, ko kuma mai na wani medium term, wanda mai wannan lokacin zai iya kasancewa ranaku ko satuttuka, wanda wannan trader da ya riƙe wannan coins ɗin yana kamar tsammanin farashin coins ɗin nan zai tashi daga wannan ƙaramin percentage ɗin zuwa higher percentage. Shi ake kira da swing trade. To, abin da za ka yi da farko, za ka tafi DEX Screener. Idan ka tafi DEX Screener, a nan ne za ka nemi coins. A nan ne za ka nemi, bara mu je mu yi amfani da Chrome tunda ni dai da Chrome nake amfani. Za ka yi searching ɗin DEX Screener, a nan ne za ka samu coins wanda me ya kamace ka ka yi mai swing trade. To, abin da aka fara yi na farko, za ka samu coins www aka ce DEX Screener, ga shi nan ma ya fito. Ga shi nan inda na zagaye sama shine swing trade, shine DEX Screener. To, abin da aka fara yi idan kana so ka yi swing trade, za ka samu coins ne wanda me daga bai fi daga sati ɗaya da ƙirƙirar shi ba zuwa wata ɗaya. Ba a samun coins ɗin da ya kai wata 2, wata 3. Saboda me? Za ka iya gani ka samu wani coins ɗin wanda mai market cap ɗin shi ya kai daga dala miliyan, ya taɓa kaiwa irin dala 800,000, amma yanzu ya dawo gaba ɗaya dala 100,000, 200,000, ko kuma ya taɓa kaiwa miliyan 2 ya zo yana buga dala 200,000. Sannan kuma me gaba ɗaya a ce da ƙirƙirar shi bai fi daga irin kwana sati ɗaya ba zuwa sati 2, sati 3, wata ɗaya. Kar ka ɗauki coins ɗin da ya wuce wannan. Sannan kuma ana samun coins ne wanda bai da volume da yawa. Bai da volume, sannan kuma ana ɗan shiga akai akai. To, yanzu abin da za mu yi, za mu taho za mu samu coins. Ka ga yanzu kamar wannan, gashi, okay, wannan ba akan wannan yake ba. Bara mu tafi mu samu coins ɗin wanda mai gaba ɗaya bai fi irin wannan ba, bai fi irin sati 2 ba. Yauwa, ka ga wannan, ga wannan 700,000 amma satin shi 4. To me za ka iya samun shi yana da volume mai yawa. Mu kuma muna son coins ne. To, gashi inda na zagaye nan, sai ka taɓa nan gurin, za ka tafi ƙarshe, za ka tafi wani sabon pejin, za ka tafi wani sabon pejin in ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, yauwa, gashi nan, ga wannan, ga wani nan Polybro sunan shi, 5 days, 600,000 da wani abu. To, sai ka taho ƙasa, sai ka taho, bara mu ɗauki wanda mai irin, yauwa, ga wannan one month, wannan Spark Illusion ne. Wannan an yi listing ɗin shi a exchanger, ba za mu ɗauke shi mu gwada yin analysis da shi a kan shi ba. Ga wani nan DOS DUSD, 16 days, ka gani, dala 600,000. To, bara mu dai ɗan ci gaba da dubawa. Yauwa, ga wani nan ma Frog sunan shi, shi kuma market cap ɗin shi gaba ɗaya dala 140,000 ne. To, bara wannan Frog ɗin mu yi analysis a kan shi. Abin da aka fara yi, tunda me na ce maka ka samu coins na farko, za ka samu coins wanda me ba a fi irin daga sati ɗaya zuwa sati 2 zuwa sati 3 da ƙirƙirar shi ba. Kar ka je ka ɗauki coins ɗin da ya kai yauwa sati 3 zuwa wata ɗaya. Kar ka ɗauki coins ɗin da ya kai wata 2, wata 3 ka ce za ka yi holding ɗinsa. Wani za ka gani ya taɓa kaiwa 2 million sai ya faɗo, aka kuma ɗaukan shi aka kuma kai shi can, suka fita daga ciki suka jefar da shi. To, ka ɗauki coins wanda me ya taɓa yin sama amma sai ya zo ya dip daga baya. Shi za ka ɗauka ka analysis. Sannan ka samu coins ɗin da ba shi da volume sosai. Sannan kuma ka samu coins ɗin da ake ɗan shiga shi akai akai. Da shi ake amfani a yi swing trade. Yanzu wannan coins da muka ɗauka, gashi nan, sunan shi me? Sunan shi Frog. Ga volume ɗinsa, ka ga volume ɗinsa dala 197,000 ne. Ka gani? To, a wannan ba zai yiwu ka ce wai a'a dole volume sai ya fi market cap ba. A'a, tsohon coins ne, inda dai sabo ne.
Ba ruwanka da volume sai ya fi market cap in dai ka zo kana magana za ka yi swing trade. Sannan kaga in ka dubi liquidity, shi ma gashi a kulle yake ko? To yanzu nan in muka zo za mu duba, ka gan shi watan shi 1 da kwana 29. Mu kuma mun ce muna neman coins ɗin da ya kai gaba ɗaya wata ɗaya ne ko kuma me sati 2, sati 3, sati 4. To yanzu abin da za mu yi, bara za mu fita mu je mu dubo coins ɗin da me wanda za mu yi wanda mai bai fi irin wata wata. Yauwa, gashi za mu duba yanzu ga Clippy. Clippy kaga 1.5 mil yake. Bara mu ɗauke shi ba, za mu ci gaba da dubawa. Ga wani 11 days, amma shi ba a kan Sol yake ba. Ga wannan one month, one month AI4 ɗin nan. To bara mu ɗauki wannan AI4 ɗin mu gwada yin analysis ɗin swing trade a kansa. Gashi nan AI4, na taɓa shi. Shine bara mu ɗauke shi sai mu gwada yin swing trade a kansa, muyi analysis na swing trade. To ka gan shi, ka ga shi nan yana da boosting ma sau 100 shi a kansa. Ko yana da boosting sau 100, ka ga ba shi da volume gaba ɗaya. Volume ɗinsa ɗan kaɗan ne. Market cap ɗin shi dala 457,000. To bacin ka gama duba wannan abun, ka ga ba shi da volume sosai, kaga sai ka zo ka duba nan chart and transactions. Saboda idan ka zo ka duba chart and transactions, sai ka tsuke chart ɗin. Idan ka tsuke chart ɗin, ta haka ne za ka gani ana shiga 5 minutes, ka gani kusan 5 minutes ana shiga, ka gani gashi nan wasu suna shiga, wasu kuma ma suna siyawa. Ga wannan ma kaga sabon investor ne, wannan ma duka ga su nan. Duk wannan wallet ɗin new investors ne. Bara ku ga mu tsuke wannan coins ɗin. Kaga coins ɗin ya taɓa kaiwa 1 million market cap, amma yanzu me a nawa yake? Gaba ɗaya coins ɗin ya dawo yana buga, ka gani a day time frame yanzu yana buga nawa? Yana buga dala 400,000 da wani abu. To ko wannan a misali in ka ga strategies ɗin ka yi, ka ɗauke shi ka ce za ka yi holding ɗin shi. To amma me kamata ya ce sai ya zo 400 nan gurin mutum zai shige shi. To bacin ka gama duba chart ɗin shi, a misali a ce wannan let's say ya kai irin 3 million, ya zo ya zubo ya dawo haka, ka ce eh da shi za ka yi swing trade, to shi kenan ba damuwa. Abin da za ka yi bacin ka gama duba nan gurin, sai ka zo ka ga coins ɗin yana da community, ga shi. Sai ka ga mutum nawa ne holders ɗin shi, ga shi nan 2,694, sai ka ce eh ya yi maka. Bacin ka ce maka, sai ka taɓa, sai ka gani to holders ɗin percentage nawa suke riƙe da shi. Ka gani, ka ga akwai mai 7%, akwai mai 7%, akwai mai 7%, sai ka ce a'a, ba ka shiga wannan coins ɗin a haka ba. Ka gani, sai ka dawo info, ka ga har ya ci gaba da tashi. To ba a shiga wannan coins ɗin a haka ba saboda mai percentage ɗin da suke da shi riƙe da shi ya riga da ya yi yawa. Sai mu taho, bara mu taho mu kuma duba, ka ga wani shi kuma wannan, ka ga market cap ɗin shi 36K. Bara to mu duba shi. Liquidity ɗinsa 3 point something K. To ba mu ɗauki wannan ba, minus 8 something yayi. Ga Wojak, Wojak 2 point something million. To bara mu ɗauki, a shi ma ba za mu ɗauke shi. Bara mu ci gaba da dubawa dai. Haka za ka yi ta dubawa, tsayawa kai ka nutsu ka ɗauko coins wanda yake me wanda ka san eh zai iya yin abin kirki. Ka gane? Yanzu bara mu duba. Yauwa, ga okay 67 coins. 67 coin ɗin nan ko mu duba shi ne 6D. To bara mu duba wannan 67 coins ɗin, gashi nan. Ga kwanan shi 6 da ƙirƙira, amma yanzu market cap ɗin shi gaba ɗaya dala 200,000 da wani abu. Ko? Dala 200,000 da wani abu. To kaga wannan yana da volume ma mai kyau. Idan ka duba 67 coins sunan shi, sai ka ga market cap ɗin shi nawa. Sai na ce ka zo sai ka duba transactions. Idan ka duba transactions, sai ka gani nawa ya taɓa kaiwa. Bara mu ga nawa ya taɓa kaiwa. Okay. Yauwa, sai ka duba transactions, gashi nan. Idan ka duba transactions ka gani 3 minute, ka ga a yacce ake shiga. To idan ka duba sai ka gani nawa ya taɓa kaiwa, nawa ya taɓa kaiwa kafin wannan coins ɗin ya sauko. Ka gani, za ka ga ana zuwa. Sannan gashi yana da holders 1,400 da wani abu. Ka ga ba laifi. To abin da za ka fara yanzu, yauwa, yanzu bara mu ga coins ɗin nan nawa ya taɓa kaiwa. Ka gani?
Kaga yana wani ya taɓa kaiwa 3 har 4 million ya taɓa kaiwa, amma yanzu ya dawo 200,000. To kaga sai ka ce to wannan yayi. Sai ka taho wajen top holders ɗin nan, sai ka ga top holders ɗin percentage nawa suke riƙe da shi. Idan percentage ɗin da suke riƙe da shi yawa, kaga wallet ta biyu, ka gani gaba ɗaya za ka ga bai fi 14% ba top 10 ɗin. To yayi. Bacin ka duba wannan, sai ka zo ka duba bubble map, sai ka ga babu wallet ɗin nan da suke sarƙe-sarƙe. Wacce za ka ga wata ka tabbatar babu wallet ɗin da waccan ta yi connecting da waccan, waccan ta yi connecting da waccan. Bacin ka gama duba wannan, ka gama dubawa, bara ka gani. Saboda me? Shi wannan tsohon coins da kake gani, daɗin shi shine duk wani bundles ya riga da ya sauka da kansa daga kansa. Sannan duk wani abu da ake cewa wani snipers ko block zero buyers duk sun riga da sun siyar, sun gama tafiya, sun rabu da shi. Yanzu yana hannun community ne. Dev ɗin ma in ka samu shi ma ka ga ya da shi. To bacin ka duba bubble map, ka ga babu sarƙaƙƙiyar wallet, so nake yi ya buɗe. Bacin ka duba bubble map ka ga babu wallet da suke connecting da juna, sai ka dawo. Bara mu rabu da shi tunda nan bai buɗe ba. Sai ka dawo, okay. Yau bacin ka duba ka ga babu, sai ka zo nan, sai ka dawo info. In ka dawo info, abin da aka zo kai masa, sai ka zo kai masa on chain analysis. Sai ka zo kai masa on chain analysis, sai ka taho nan gurin blockchain explorer. In ka duba, abin da ake so shine a on chain analysis ka tabbatar wallet ɗin farko daga wallet ɗin ta biyu suna riƙe wannan coins ɗin ba su siyar ba. Saboda me? Shi swing trader abin da yake so ya gani shine yana so ya ga me a ce top holders ɗin iya suna riƙe, suna iya riƙe wannan coins ɗin sosai. Ba wai a ce wai suna siyarwa ba ko kuma me a ce suna riƙe da shi irin a'a, suna riƙe da wani percentage kamar 2%. To amma wani za ka ga tun da ya turo shi ma kwanaki da daɗewa bai ma kuma bibiyar shi ta kansa ba, saboda yana da wani target a kansa. To kai ma sai ka to ka ga wannan wallet ɗin tun da aka turo shi 2 days ago ba ma a taɓa siyarwa ba. Ka gani? To abin da ake so kenan. Ta taɓa sai, okay, wannan ba shi ba ne ba. Okay, wannan shine kwana 2 gashi nan 67 67. Wannan ta taɓa siyawa, sai kuma ta zo ta kuma turowa, bata kuma daga ta tashi ba. To sai ka kuma duba wallet ɗin. Abin da ake so, ana son active holders ne. Me ake cewa active holders? Wanda suke iya riƙewa, ka gane, har me a kai ga nasara, ba wai a ce wai su ta siyarwa ba ko kuma a'a su rarrage da yawa. Ka ga wannan 2%. To da aka duba aka ga yana da wani target a kansa. To wannan ma bara mu gani. Shi ma aka gani. Shi ma aka gani yauwa, bara mu taɓa. Shi ma za ka ga ƙarshe tun da ya turo shi bai taɓa siyar da shi ba ko daidai da guda ɗaya. Ka gani, dala 5,000 da wani abu yake buga masa. Bara ka ga in ka taɓa nan gurin. Ka gani? Bara mu zo mu duba. Za mu tafi wannan gurin. Inda gashi na har feji ne na 80 da wani abu. Iceland. Ok, to in ba mu gani ba, bara mu taɓa nan gurin. Za mu gani. Kaga yana da 67 coins na dala 5,000. Yana da na dala 5,990 da wani abu. Ka gani? Yana da shi guda miliyan 21 da wani abu. Kaga shi ma bai siya ba. Sai ka zo wallet. Sai ka zo wallet ta uku ita ma. Sai ka ɗauka aƙalla a ce ka yi wa wallet kamar guda 10 wannan on chain ɗin. Ka gaggani, eh, yes, ba su siyar ba. Suna riƙe da wannan coins ɗin. To sai ka zo ita ma sai ka duba, bara ka gani. Za ka ga su ma ƙarshe bai siyar ba. Bara ka gani idan ka taɓa. Za ka ga shi ma bai siyar ba. Ka ga dai wannan coins ɗin har 4 million ya taɓa ka. To bara mu zo nan kawai mu duba a nan gurin. In ma ya siyar za mu gani. Yauwa, ka ga wannan mutumin wallet ɗin nan tashi ma shi kamar whales ne ma. Rage guy ɗin can ma ka gani yana da na dala 5,000 da wani abu da 700 da wani abu. Iya USDC yana ta dala 36,000 da wani abu. Sannan yana da wannan XBT ɗin, yana da Rage guy. Ga 67 coins nan shi ma yana da shi na dala 5,700. To sai ka kuma dawowa, sai ka tabbatar da ka gama duddubawa, ka gama duddubawa, ka duba sosai. Ka gani duk wani on chain ka samo shi. To sai ka zo, sai ka duba Twitter handle ɗinsu ka gani, ka gani, ka ga shi tashi ma yake yi wannan. Sai ka duba Twitter handle ɗinsu.
Idan ka tafi Twitter handle ɗinsu, me za ka yi a Twitter handle ɗinsu? Za ka tabbatar suna ɗan yin update update akai akai. Ka gani, CTO ne ma, 67 coins CTO. Gashi nan, bara mu gani kwanan su nawa yau. Kaga awa 2 ma sun yi posting. Ka gani, kaga awa 5. Sai ka duba ka gani, ka gani awa 5, kaga suna posting akai akai. CTO ɗin suna posting akai akai. To, bacin ka gama wannan ka dudduba, to abin da za ka zo ka yi daga nan shine sai ka kwafi contract address ɗin. Idan ka tafi kwafi contract address ɗin, sai ka tafi Twitter, sai ka tafi Telegram, sai ka tafi Telegram. Bacin ka je Telegram, okay, bacin ka je Telegram, abin da aka yi a can shine za ka duba, duk da dai shi tsohon coins kusan babu bundle a kansa, babu bundle a kan tsohon coins, babu shi, babu bundles a kan tsohon coins. Okay, yawwa, babu bundle, babu bundles a kan tsohon coins. Sai ka danna haka, za ka gani inda bundle ma a kansa. To, za ka kuma samun wasu cikakkun bayanan. Ka gani, ka ga 4.4 million, amma yanzu dubi yacce ya faɗo. Ka gani, ka ga ba bundles, ka ga snipers ma duka babu, sun siyar. Ka ga dev ma sold, duk sun siyar, sun riga sun rabu da shi. Ya taɓa kawo dala miliyan, amma dala 100,000, mugun dip yayi. To, sai ka ɗauke shi a misali, ka ce a ai da shi za ka yi swing trade ɗinka. To, sai ka zo yanzu abin da aka yi, tun da can ba mu buɗe bubble map ba mun gani, to za mu duba bubble map a cikin wannan bot ɗin. Abin da aka yi, sai ka yi pasting ɗin contract address ɗin. Ba bubble map ba kai, za mu duba, ka ji shi da suna. Za mu duba wannan abun, ka ji shi da suna bubble map. Eh, gashi inda na zagaye shine bubble map. Sai ka taɓa. Idan ka taɓa, za ka gani wallet ɗin da suka yi transfer zuwa wasu wallet ɗin. To, bacin duk ka gama dudduba wannan abubuwan, sai ka zo ka yi deciding kuɗin da za ka sa masa, sannan da kuma goals ɗinka da kake so ka cimma, sannan kuma a ina za ka yi exit, wanda wannan shine trading plan ɗinka. Sannan kuma ya ka gani, ka ga wallet ɗaya ce, wallet ɗaya ce tana ɗauke da 1.67% ta tura 1.2%, amma ga shi nan bubble map ɗin shi fresh, cluster wallet 1.1 abu, amma duka ga shi nan ba su tura shi zuwa wani kaso. To, wannan shine. Allah ya sa mu dace. Sai anjima, na gode.